Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Shirin Ana Yi Da Kai shiri ne da muke ɗauko batun da ya shafi al'umma kai tsaye, inda muke tattauna da jama'a don jin ra'ayinsa akan batun, wanda muke zagayawa lungu da sako. Idan kuma al'amarin da ya kama mu je mu samu mutane takanas ne, mukan yi wannan ba tare da mun yi ƙasa a gwiwa ba. A wannan makon muna ɗauke da batu wanda yake ya mutsa hazo, musamman a shafukan sada zumunta da kuma kafafen yada labarai. Idan ba ku manta ba, a cikin wannan makon da muke ciki ko muke gab da yin bankwana da shi ne aka samu wata 'yar hatsaniya tsakanin mabiya wata wato jam'iyya da kuma wato wani malami, inda aka yi wani abu wanda za a iya cewa al'amari ne wanda da yawa da damar mutane ba su ji daɗin hakan ba. To shine muka ga dacewar ɗaukar batun, inda za mu tattauna akan cewar shin ya dace malamai su shiga al'amura na harkokin siyasa ko kuwa? Wace irin gudunmawa kuke gani za su iya bayarwa a ciki? Shin idan sun shiga babu aibun a ciki? Kuma wace irin karɓa ya kamata a ce mutane sukan yi wa irin waɗannan mutane, musamman malamai, idan sun shiga al'amari na siyasa? Sai ku biyo mu don jin yadda mutane za su tattauna a kai.
Mala Yakuba.
To Malam Yakuba, ya kake ganin dacewar shigar malamai harkar siyasa a wannan lokaci?
Eh to, harkar siyasa da suka yi ga, sai ce kowa da irin uzurinsa, kowa kuma da irin maganarsa da zai akai ko?
Eh to.
Ni dai gaskiya yanzu ban san abu da zan ce ba.
To ya dace ko bai dace ba?
A to ya dace su yi ga, ya dace ba zai yi ga ba, ne ba sani ba gaskiya tsakani ga Allah. Ni kaga dattijo ne.
Eh a'a, to ai misali ya kamata su shiga ko bai kamata su shiga ba?
To ya kamata su tsaya harkar su guda ɗaya ta malinta. Ko? Ita dai siyasa ta yara ce. Wata ran kuwa malamin na za a dan bata masa rai wata ran. Ko ba haka ba ne? Yau to ni bakin magana ta kenan.
To kuma ai wa'insu sun ce idan ba su shiga siyasar ba, siyasar ba za ta gyara ba, tun da ka ce ta yara ce, ta yaya manyan za su shiga ciki?
Eh to ai ka san abu da yasa za su yi ga. Kaga za su inga mana addu'a akai. Wanda Allah wannan siyasa da muka yi ga Allah fidda mu lafiya. Ko ba haka ba ne? Ka kuwa suka ga su ma sun dace su yi gan. Ko ba haka ba ne? Yawwa.
To misali yanzu kai kana goyon bayan shigar malamai harkar siyasa ko baka goyon baya?
Wani?
Eh.
Gaskiya ba abu da zan iya cewa akan wannan al'amuran, ba abu da zan iya faɗa. Gaskiya tsakani ga Allah. Kuma akwai abokan tafiya ta sun yi sauri ma zan je da su. Amma akan wannan ba abu da zan iya faɗa akai. Ko ba domin Allah ba. Yawwa, Allah dai ba da sa'a.
Kana magana da Salihu.
To Malam Salihu, a duba ga al'amura na zamani da suke wakana a halin yanzu, malamai kan iya shiga siyasa, shin ya dace hakan ko bai dace ba?
Shiga siyasar malamai a gaskiya bai dace ba.
To saboda me bai dace ba?
Saboda ba sa iya fitowa su faɗa wa gwamnati gaskiyar al'amari, shine wannan kuran.
Kamar yaya?
To, malamai sun shiga ƙarƙashin gwamnati, su ne ya kamata su fito su yi magana ta gaskiya, amma saboda kwaɗayin wasu abubuwa na harkar rayuwar duniya sai su yi likimo su ƙi faɗa gwamnati gaskiyar magana.
Idan na fahimce ka, abin da kake nufi shine wato idan malaman suka shiga siyasa ba za su samu ƙwarin gwiwar faɗa gwamnati gaskiyar al'amarin da yake faruwa ba kenan ko kuwa?
Eh, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne, saboda inda suka haɗu da gwamnati to bayan da za a yi gaskiya ta fito a cikin al'amari.
To ta yaya kake ganin siyasa za ta iya gyaruwa idan malaman ba su shiga cikin ta ba?
To, yana da kyau yanzu dai abin da ya kamata shine malamai ya kamata su zauna a ainihin junan su tattauna akan cewar kar su diba wani abubuwa na harkar rayuwar duniya da za a ba su, su fito su faɗa gwamnati gaskiyar magana, kar su yi kwaɗayin duniya. Yawa shine wannan kuran.
Ba tare da sun shiga harkar siyasa ba.
Yawa, ba tare da sun shiga da harkar siyasa ba, ba ruwan su fitar da kansu daga siyasa. Allah yake bayarwa, samu daga Allah, hannu daga Allah.
Sunana Bashir Abbas.
To Malam Bashir, yaya kake ganin dacewar shigar malamai harkokin siyasa a wannan zamani?
A gaskiya shigar malamai harkar siyasa ba abu ne da ya dace ba.
To me yasa bai dace ba?
Saboda gaskiya zai zubar da kimar mutuncin dukkanin sauran malamai gaba ɗaya. Domin me su wannan malamin da zai fito ya magana a harkar siyasa Bai je ya nemi shawarwarin 'yan uwansa malamai ba tukunna. Inda a ce zai je nemi shawarwari ga 'yan uwansa malamai, domin akwai manyan malamai wanda suna sama da shi, wanda su idan da za a neme su da su shigo su yi magana akan harkar siyasa, ina tabbatar ba za su fito su yi magana ba.
To wasu na ganin cewar shigar malamai harkokin siyasa al'amari ne da zai iya gyara siyasar a nan gaba, duba ga cewar ana ganin abu ne da ake yi a gurɓace. Yaya kake ganin hakan zai yiwu ba tare da malaman sun shiga harkar siyasa ba?
To ai shi idan aka duba abin, abu ne wanda yake kowane abu yana da shugabanci. Abu ne wanda gaskiya bai kamata a ce malami guda ɗaya ya fito yana magana akan ra'ayin kansa ba, ba tare da ya nemi shawarwarin manyansa ba, ko ba haka ba? Ka gani ya kamata a ce sun zauna ya junansu su kawo abu wanda yake a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Misali, za a yi magana ne akan abu abin da ya dace a kansa, amma wanda bai kamata a yi ba, kaga in ka zo kai magana a kansa, ba dole wasu malaman za su fito su ce abin nan da ya faɗa da sauran mutane za a ce bai kamata ba. Amma idan da za a yi abin a bisa tsari, to akwai yanda akwai malaman da yawa muna jin su suna magana akan abin da ya kamata a yi a harkar siyasa, ga abin da ya kamata a yi. To a ce an samu irin wannan ya an zauna da su, to insha Allah za a samu mafita a yi.
To wace hanya kake gani malaman za su bi wajen ganin an gyara siyasar ba tare da sun shiga ba?
Ba wai hanyar da za su bi ba tare da sun shiga ba, gaskiya ne.
Ta yaya siyasar za a kawo gyara a cikinta?
Ta yadda za a kawo gyara a cikin siyasa, a kafa ƙungiya, a kafa shugabanci. Idan aka kafa shugabanci, su fito su yi magana da ƙungiya ɗaya, kamar ma'ana kaga kamar da murya, yawwa, kamar kaga ni ba zan shiga dai ɓangaren wani ɓangare ba, amma zan yi magana akan Tijjaniya.
Wato su ringa magana da murya ɗaya gaba ɗaya malamai.
Malaman Tijjaniya gaskiya duk maganar da za su yi, zaka ga za su sai sun zauna sun ga me ya kamata su yi wanda zai karɓu ga mutane, za su fito su yi magana a kansa.
Wato mutum ɗaya daga ciki baya iya fitowa ya yi magana a kai.
Mutum ɗaya ba zai aya Tijjaniya ba wannan, sai sun haɗu an ƙungiya an faɗa abin da ya kamata tukunna ɗayan zai fito ya magana. Kuma idan ɗayan nan ya magana, insha Allah za a ga abin ya yi daidai da ra'ayin mutane, ba wai ba za a yi magana ba ne, ka gane.
Dole wani a wani waje za a dan kira sa su dan danna gaskiya ma a dan biya su wani abu, kuma sun san alalin abin ba haka yake ba saboda kawai kwaɗayi.
A to kana ganin wato shigar su ba zai kawo gyara ba kenan a idan suka shiga harkar siyasar?
Gaskiya su kamata ya dai a ce dai suna gefe dai, in ana buƙatar wani abu na addu'a haka za a iya zuwa a je a same su, amma harkar siyasa dai ga malamai bai ma shafe su ba, wannan ba ɓangaren su ba ne ba gaskiya.
To ta yaya za a iya samun gyara a harkar siyasar idan ba su shiga ba?
To ka san dai Najeriya ce dai yanzu dai a Najeriya dai kowa kusan ma ba mu da yanci dai in dai ba wannan ba ne. Gaskiya malamai dai bai ma kamata a ce dai suna shiga cikin siyasa ba. Su kamata ya ce suna gida, a ce harkar dai ta addu'a su taimaka dai a samu a wannan, amma gaskiya shine.
Sunana Malam Usman.
To Malam Usman, yaya kake ganin dacewar shigar malamai harkokin siyasa a wannan zamani?
To gaskiya in dai suka shiga, Allah da za a samu nasara, saboda aiki da ilimi ya fi aiki wanda bai da ilimi, abubuwansa za ka gani daban ne da wanda ma ke da ilimi.
To baka tunanin shigar su ba zai zuban musu da kima ba, duba ga cewar akwai waɗanda suka daɗe a cikin siyasar suke da ɗimbin magoya baya wanda za su iya aikata wani abu wanda ba zai yi wa malamin daɗi ko kuma mabiya wancan malami daɗi ba?
To ai kaga shi malami daban ne shi harkokinsa, saboda me shi duk abin da zai yi zai tsaya ya yi da ilimi zai yi, amma wanda yake bai da ilimi ina zai yi wani aikin da ya kamata kowa ya ji daɗinsa?
To kana ganin dai yanzu misali shigarsu ba zai haifar da wani abu da zai iya kawo husuma ko kuma ɓatanci ga malaman ba?
A gaskiya shigarsu shine ƙarin ma gyara a wannan ƙasar tamu.
To menene shawararka ga sauran malamai da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya?
To gaskiya shawarar da nake kawowa, to Allah ba su ikon goyon bayan da za su samu su ci gaba da wannan abu.
Ahmad Hassan Sa'id.
To Malam Ahmad, yaya kake ganin dacewar shigar malamai harkokin siyasa ka'in da na'in a wannan zamani?
To, a yanayin yadda siyasa ake yin ta a wannan lokacin, kusan abubuwa da yawa suna faruwa wanda za a ga akwai buƙatar a ce malamai sun shiga cikin abun. Yanayin yadda za su ringa faɗakarwa Tunda kasancewarsu su kusan ido ne na jama'a, kowa yana ba da hankali akan abin da suke faɗa, ko magana za su yi ko wani abu, za ga ana tsayawa a saurara a ji me za su ci.
To kana tunanin idan suka shiga harkokin siyasar za su samu ƙwarin gwiwar faɗa wa gwamnati abin da ya dace, kasancewar suna ƙasan gwamnati?
Eh, ƙwarai da gaske za su samu.
To ta yaya?
Saboda yawancin jama'a da ake gari haka kusan an dogara da faɗar malaman nan, kuma a kowane lokaci ana sauraron su.
To idan ya kasance sun shiga harkokin siyasa, kana ganin idan an yi wani abu wanda bai dace ga al'umma ba, malaman da suke ƙasan gwamnati za su iya fitowa su yi magana a kai?
Eh, zai yiwu.
To ta yaya zai yiwu?
Eh, misali kamar irin idan gwamnati ta kasance tana wasu abubuwa wanda mutane ba sa jin daɗin shi, kaga malamai su ne suke da haƙi da za su iya fitowa su jajirce su yi magana, tun da kusan su ne idanu na al'umma. Mutane ana la'akari da maganganunsu, kuma kusan za a iya cewa ana koyi da wasu abubuwa da suke yi tun da su ne malamai. Kaga abin zai ba da fa'ida idan suka fito suka jajirce suka nuna wa gwamnati kuskurenta ko kuma ga wani abu da ya kamata ta yi ba ta yi ba. To kaga gwamnati ita ma za ta ɗauki abin da mahimmanci tunda ta san cewa wannan malaman suna da mabiya.
To yanzu misali ga al'amarin da ya faru a jihar Kano da wani malami sananne a Najeriya ko in ce a duniya ma baki ɗaya. Baka tunanin hakan da ya faru misali zai ci gaba da faruwa, tunda akwai ɗimbin 'yan siyasa waɗanda suka daɗe a ciki kuma suke taka rawa, suke da mabiya da yawa a ciki? Baka tunanin irin wannan abubuwa da suka faru za su iya ci gaba da faruwa, tunda mutane da dama akwai a kowane ɓangare?
Eh, ƙwarai da gaske. Dama a ita rayuwa kusan ai dama challenge ne ai. Kusan ko a wani ɓangare kake, ko ba malami ba ne kai, ko ma a wani irin layi kake na rayuwa, za ka iya haɗuwa da ƙalubale a kowane lokaci. Ta iya yiwuwa ka yi fuskanci wani abu kana so ka cin masa, za ka ga kuma wasu mutanen ba sa so, suna ta kawo ma tseko da wasu abubuwa haka idan ka dakata. To amma wannan ba shi za ka yi la'akari da shi ba, za ka tsaya ka duba akan kai akan wace manufa kake, kuma me ka nufa, me kake so ka cimma. Shin wannan abin da ka fuskanta abu ne mai mahimmanci wanda zai kawo gyara, ya kawo mutane ci gaba da al'umma da ƙasa gaba ɗaya, ko kuma ba shi ba ne ba? Idan abu ne mai mahimmanci wanda zai kawo wa ƙasa ci gaba da al'umma, kaga sai ka jajirce ka ɗore, Allah ya taimake ka samu nasara.
To menene kiranka ga al'umma, musamman waɗanda suka kasance mabiya 'yan siyasa na kowane ɓangare a Najeriya?
Very good. Kusan abin da zan iya cewa a wannan ɓangaren, kasancewa ta nima matashi ɗan Najeriya ɗan Kano, kusan akwai abubuwa da yawa da suke faruwa wanda za ka ga mutane matasa abubuwan suna ɗauke musu hankali, especially irin abubuwa na ɓangaren harkar yawon nan na siyasa da makamai da waye da sauransu da ake yi, kwacen waya da sauran abubuwa irin haka. Kaga wannan duk ba abu ne wanda zai kawo mutum sakamako mai kyau. Ko da a ce ba wani hukunci ba hukuma, kasancewar mutum yana da addinin da yake bi, musulunci ko kuma kiristanci ko wani abu irin haka, to ba wani addini da ya ce mutum ya zo ya yi irin wannan abubuwan da zai cuci wani ko ya karɓi kaya a hannun wani ba tare da kusan wannan haƙƙi na shari'a ba. Kaga wannan abu ne mara kyau wanda ko kyala mutum aka yi zai iya fuskantar wani sakamako a rayuwa, zai iya shiga wani yanayi sakamakon haƙƙi da wasu abubuwa da ya yi wa mutane. Kaga wannan ba abu ba ne ba mai kyau. Kuma kusan abin da zan faɗa a ƙarshe wanda ina ganin zai ba da mahimmanci sosai, ba abin da ya fi mahimmanci a kan matashi wanda yake baya da shekaru da yawa akan ya dawo ya tsaya yi karatun ta nutsu, ya fuskanci hanyoyin da zai yi ilimi, ya samu wayewar rayuwa, ya fahimci inda rayuwa ta sa gaba, ya san me yake yi. Idan ya san me yake yi, to na tabbatar ba wani wanda zai iya jan ra'ayin shi ko da kuɗi ko da wani abu haka wanda zai ɗauke mai hankali ko ido, saboda ya san ina ya fuskanta kuma me ya sa gabansa. Ba wani abu da zai iya ɗauke wa mutum hankali inda ya tsaya ya yi ilimi, ya yi karatu, ya san me yake yi. Ina ganin abin zai taimaka wajen tafiyar siyasa irin akan matakin da ya dace.
Sunana Hassan Kabiru.
To Malam Hassan, yaya kake ganin dacewar shigar malamai harkokin siyasa a wannan lokaci?
Eh, gaskiya wannan lokaci shigan malamai harkokin siyasa bai dace ba. Dalili a nan shine Idan malami ya shiga siyasa zai iya faɗar wani abu ko da na gaskiya ne, dan siyasa zai je mai zafi. In ya mai zafi zai fito ya wani lafazi, to mu gaskiya jama'a gari a wulaƙanta malamai ba mu ji daɗi ba. Don haka gaskiya shiga siyasa, shiga malamai siyasa bai dace ba nan.
To waɗansu mutane na tunanin cewar idan malaman ba su shiga siyasa ba, ba za ta taɓa gyaruwa ba, ko kuma shigar su shine zai iya kawo gyara a wannan lokaci. Yaya kake kallon wancan furuci?
Gaskiya wancan furucin ba wai a ni dai ana wa ganin gaskiya ba wai furuci ba ne wanda yake shine mai dorewa. Ina ganin cewa gwara su koma gefe su rinka faɗar gaskiya ko mun ɗacin ta, ba wai sai sun shiga ciki ba. Wannan shine da a taƙaice gaskiya.
Kana tunanin misali wato rashin shigar tasu in suna faɗar a gefe za a iya ɗauka har siyasar a ɗau gyara kamar yadda ake fata?
Eh, gaskiya ina ganin wannan sai yafi, domin su ma su kare martabar mutuncin su, kai a musu wani abu da su jama'ar gari za su kama wulaƙanta malami. Gaskiya ina ganin ni haka ne yafi.
Wace shawara kake da shi ga al'umma musamman na jihar Kano da Najeriya ma baki ɗaya?
To gaskiya shawara ta ga al'ummar jihar Kano da kuma Najeriya gabaki ɗaya, gaskiya kamata idan lokacin zaɓe ya zo mu fito mu rinka zaɓen yanci, ba wai mu rinka sai da yancin mu ba. Mu je gindin akwati a ba mu wani ɗan abu na goro wanda ba zai yaye ma ishin ruwa sati ɗaya ba ma ka je ka zaɓi mutum. Ya kamata idan mutum zai zaɓe ya tunani, ya nazari, ya ga waye ya cancanta, waye zai gyara mai ƙasa, waye zai kawo mai ci gaba, ya zaɓe shi, ba wai ya je karɓi na goro ba. Gaskiya jan hankalin da nake kenan ga al'ummar mu gaba ɗaya.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani al'amari wato yadda aka samu tattaunawa kenan, inda kuka ji ra'ayin mutane dangane da shigar malamai harkokin siyasa da kuma irin karɓar da za a yi musu musamman idan sun shiga siyasa, na yadda ake gani wasu suke faɗar cewar shigar su zai kawo gyara, wasu kuma suke ganin kamar zubar da kimar malinta ne ko kuma ilimin da suke ciki. To kun dai yadda ta kasance. A madadin dukkanin mutanen da muka tattauna da su da kuma wanda ya kula mana da hoto Ahmad Haisan Buhari, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a wani makon ta cikin shirin Ana Yi da Kai. Bisalam.
Makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da
Sunana Ibrahim Usaini.
A turance
ko kuma na kallo wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku Ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.